Sha'aban Sharaɗa.
Mata da maza duk sun bi together.
Sha'aban Sharaɗa.
Sai malam.
Sha'aban Sharaɗa.
Kano sai malam.
Sha'aban Sharaɗa.
Kuyo gunji ina NAPP.
Sha'aban Sharaɗa.
Kuyo himma NANPP.
Sha'aban Sharaɗa.
Kuyo alawa ku NCPC.
Sha'aban Sharaɗa.
Kar ku tsaya, ku zo NPRP.
Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan rana ta Asabar, wacce take 3 ga watan Satumba, hijira ta 2022. Wannan rana ce da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP a jihar Kano, wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, zai ƙaddamar ko zai buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa. Kuma kamar yadda kuke iya gani, ga dai gida ya riga ya ɗau harami, kuma matasa, dandazon matasa da kuma sauran masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya tuni suka halarci wannan waje domin ganin cewa yadda wannan taro zai kasance. Kuma kamar yadda kuke gani, komai yana tafiya cikin kwanciyar hankali da lumana, tun daga gadan Lado in ka ɗauka zuwa kwanar Tarauni, kasuwar Tarauni, ɗan adam ne ba mashigar tsinke. Kuma kamar a nan ma aka halicci a daidaita sahu, banda motoci, banda jama'a. Saboda haka ku kasance da Yabanya 24 TV domin ganin yadda wannan taro zai kasance.
Muna tare da Sha'aban Sharaɗa.
Muna tare da Sha'aban Sharaɗa. Dama namu ne.
Wato da farko dai mun gode Allah, muna cikin farin ciki da nishaɗi yau, musamman ma mu 'yan Adaidaita Sahu. Gaba ɗayan mu kwanmu da ƙwarƙwada mun taru a nan, aikin ma mun haƙura da shi domin ganin mun taimaka wa Sha'aban, ganin mun fita mun jawo kan wasu jama'ar da su ma ba samu zuwa ba su ma domin su halatta.
To me za ka kira ga matasa 'yan uwanka a wannan tafiya?
Ina kira da matasa abu doka da oda, a yi wannan taro lafiya a gama lafiya ba tare da an tada hankalin kowa ba.
Yau gashi Allah ya kama rana da ake buɗe sabon ofishin Sha'aban Sharaɗa. Wane irin farin ciki kake ciki a wannan?
Gaskiya a matsayina na ɗan arewa na cikin jihar Kano, gaskiya ina farin ciki bisa ɗari sosai, ko ba haka ba? Kuma wannan mutumi ne matashi ɗan uwanmu, mu ma dole haka mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu zaɓe sa domin mu ga ya ci a cikin wannan zaɓe na da zai fito. Kuma Allah ba yi sa'a, Allah ya ba mu sa'a mu ma gabaki ɗayan mu, mu ma shine.
Ɗauke mu mutane, mu 'yan adaidaita sahu, za mu ƙara daraja a Kano, kuma za mu goya man baya 100%.
Ya sunan malam?
Sunana Idris Ahmad.
To wace iriyar murna za ka bayyana mana game da wannan sabuwar jam'iyyar?
Wannan jam'iyya muna farin ciki da ita. Domin
Ya sunan jam'iyyar? Kamar na so na ga.
ADP.
ADP, yes.
Eh. Muna kuma farin ciki, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin ta.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duk a 'yan takarar nan ba wanda ya taɓa kirawo mu, mu 'yan adai sahu, halin da muke ciki aka taimake mu. Gwamnati kunnanta ya fi dubu. Ya kamata ta dubi matasa. Akwai wanda suke suna da digiri na ɗaya, na biyu. Wani sun haddace Alƙur'ani. Ina da aboki ma ya haddace Alƙur'ani kuma yana da digiri.
Wani har rubuta ma yayi.
Kuma ya rubuta Alƙur'ani.
Sana'a yake kenan shi.
Wallahi tallahi yanzu haka a dai sau yake. Kuma a
Ai dama gwamnati ta ce kar mu zama 'yanci ma zaune.
To ci ma zaune, an ce kar mu zama ci ma zaune. Muna yi, ana fito mana da tsarba tsarba, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Muna 'yan ƙasa. Menene wannan gwamnati za ta yi alfahari? Ku ɗan shiru yala. Ku shiru. Menene wannan gwamnati za ta yi alfahari da shi? Wannan za ta ce wannan jin kan matasa ne da ta yi musu. Ƙiyayya tun lokacin annaba ake yin su. Kana ji ko? Ƙiyayya tun lokacin annaba ake. Gwamnati tana tare da bara gurbi, suna ziga ta su baro ta. Ni abin da nake jan kunne ga gwamnati, Ta gane nata, ta gane ba nata ba. Ƙiyayya tun lokacin annaba ake yin ta. Ba lalle ne ka ce duka kowa son ka yake ba.
Yanzu dai abin da na fahimta, matasa kun yunƙuro za ku bi ɗan uwanku matasa.
Eh, muna kan haka.
Yau rana ce babbar rana wacce za a buɗe ofis ɗin Sha'aban Sharaɗa. Al'ummar jama'a da kuke gani suna ta bayyana murnarsu ta wannan sabon guri da Sha'aban Sharaɗa zai buɗe na ofis ɗin shi.
A yau na cikin rana ta farin ciki gaskiya wacce ba ta da iyaka, bisa jagorancin wannan tafiya tamu ta mai girma Comrade Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da jagorancin Abale. Muna da farin ciki cikin alfahari yau nake gaskiya, saboda ina da yaƙinin sauyi a Kano da makon botsa baki ɗaya, insha Allah.
A taro alhamdulillahi, domin babu abin da za mu ce, an ce ba yawan rumfuna su ne kasuwa ba, jama'a su ne kasuwa. Alhamdulillahi, tun daga nesa ka taho wannan wurin taro mai albarka, za ka san cewa babu shakka wannan wuri ya ɗinke da jama'a, birni da ƙauye jama'a sun zo, maza da mata, matasa sun halarci wannan taro. Muna godiya ga Allah.
Wane sirri kuka bi wajen tara wannan taro?
To, babban sirrin dai shine nuna kishi ga al'umma. Shi jagoran namu wanda yake gwamnan gobe insha Allahu, Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, mutum ne mai kishi, mai son ya ga cewa kanan nan tamu, jihar nan tamu ta samu ci gaba. Don haka kowa da ya ji cewa za a yi taro na ƙaddamar da shi a wannan rana, ba wanda ya ƙasa a gwiwa, kowa ya taho domin shi ma kar a yi ba shi, domin ya zo ya haɗu da abokin tafiya, abokin gwagwarmaya, abokin kawo wannan jiha tamu wato ci gaba.
Madalla, mun gode Alhaji Tijjani, Allah ya ba da sa'a.
Amin, madalla, ni ma na gode.
To, abin da ya bani ƙarfin gwiwa na shiga wannan takara, jama'a ne, al'umma. Taken demokaradiyya shine mulki daga mutane, don mutane, saboda mutane. Mutane ne suka tsayar da ni don ganin cancanta. Tun dama a baya mu 'yan siyasa ne, amma muna wani loko a siyasa, saboda siyasa tana da lunguna masu yawa. Akwai wanda fasta yake liƙawa, akwai wanda ɗan baka ne, akwai wanda ɗan dangwale ne, to akwai wanda ɗan takara ne, kowa da irin rukuninsa. To mu rukuninmu shine wayar da kan mutane su zaɓi ɗan takara, sannan kuma muna wayar da hankalin mutane akan gwamnati, sannan kuma muna faɗakar da al'umma kan sha'anin gwamnati. Wannan shine da rukuninmu. To sai mutane suka ga dacewa cewa cancanta ya kamata mu zo mu tsaya mu gwada irin ƙoƙarinmu na kishi, musamman ma irin waƙoƙin da nake yi na mutane na sadaukarwa. Sai ake ganin cewa to in na tsaya a siyasa zan ba da gagarumar gudunmawa wurin sadaukarwa ɗin insha Allah.
To ita wannan jam'iyya taku ta ADP bata wuce ba za ta kai sati 2 ba a Kano. Wane sirri kuka bi wajen tara wannan jama'a haka?
To a sirrin na farko shine dai al'umma. Shi ɗan takararmu na gwamna, idan ka kalle shi, Malam Sha'aban Sharaɗa, za a gane cewa mutum ne na mutane. Na farko matashi ne. Matasa yanzu suna hankoran cewa ya kamata a ce matasa suna wakilcin 'yan uwan, suna wakilcin al'umma. Idan ka kalli matasan jiya, matashi ɗan shekara 27 ya mulki Najeriya, matashi ɗan shekara 30, 29 ya mulki Najeriya, ɗan shekara 31 ya mulki Najeriya. Amma matashi a yau ɗan shekara 40 ko 45 sai a ce yaro ne, bai isa komai ba. Sannan matashin jiya da ilimin ilimantare zuwa wato ainihin kwaleji ya zama shugaban kasa, amma yanzu ga mutum da digiri ana kiransa dakta, amma sai a ce yaro ne, bai isa komai ba. To kaga wannan ƙalubale ne ga su matasan kuma ga al'ummar, saboda era din in har ba matasa ba ne suka tafiya da ita, zamani ya riga ya juya, dole sai matasa, saboda yanzu duniyar ma a tafin hannu take. In ba da matasa ba babu abin da za mu iya yi, saboda duniyar ta sauya, sai kuma matasa ne za su iya sauya ta. To kaga matashi ne shi, mu da muke bayansa matasa ake kiran mu da sauran makamantansu. To saboda haka wannan ya ba da sha'awa. Sannan kuma gashi goyon baya irin na masu kira a zaɓi wani. Yau masu kira a zaɓi wani, yau su suka fito da kansu a zaɓe su.
To kaga muna yi wa Allah godiya, wannan shine ya bada tagomashi na wannan tafiya. Yau ba a fi sati ɗaya ba, amma duba yadda muka cida, muna nema mu yi gogayya ko ma muna gogayya da jam'iyyun da aka sani. Da yanzu wani yana so ya faɗi sunan wata jam'iyya, sai ka ji ya ce ADP, har ya manta da sunan wancan jam'iyyar. Yawa.
To ya kaga taro a halin yanzu?
To masha Allah, wannan taro kamar yadda muke gani, kwalliya ta nuna cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Yadda kake ganin al'umma, kusan dukkanin tituna sun rufe, kuma ba lokaci ne na kamfen ba, a lokaci ne na buɗe ofis da gabatar da abubuwa. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya, kuma dama mun san wannan ɗan takara ta mu za a rina insha Allah.
To wane fata kake da shi game da waɗanda suka zo shi taron?
Na'am.
Wane fata kake da shi ga su waɗanda suka zo taron?
To muna musu fatan cewa Ubangiji Allah ya mai da su lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya a ƙara lafiya. Kuma muna buƙata yanda muka ga wannan abu, muna buƙatar insha Allah an koma mazaɓu haka ayyukan za su ci gaba, haka za mu yi nasara da ikon Allah. Insha Allah.
Madalla mu.
Yawa, nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Nasiru Musa daga local government na Dala, kuma mu ne coordinator na Shatu Ɗan Ƙani, wadda ita ce suke tare da wa Sha'aban sauro mai hana giwa bacci.
To honorable, ya kaga taro?
Eh, ai dama ko ba a faɗa ba, kai ka san tun da ka ji an ce sauro mai hana giwa bacci, ai kai ka san wannan ba sai an gaya ma ba. Kuma da izinin Allah muna neman nasara a gurin Ubangiji, kuma in Allah da Allah zai bamu, kuma in Allah da Allah zai taimake mu fita kunya al'umma, kamar yadda muka ɗauki jagamar cewa insha Allah za mu yi wa mutane aiki idan Allah ya bamu wannan takara. Kuma a wajen Allah muke nema, muna roƙon Allah ya taimake mu ya bamu nasara akan wannan abu da muka sa a gaba.
Jama'a salamu alaikum. Sunana Honorable Shamsu Suleiman Wali daga karamar hukumar Tarauni, dan takara na State House Assembly.
Honorable Shamsu, gashi yau ana bikin buɗe shi wannan ofishi na ADP, ya kaga taro?
To alhamdulillahi, taro ya taro, yanzu haka ma ba ya komai ba, domin idan ka to tun daga kan Zaria Road dangi har ka zo ofisin jam'iyyar nan babu hanya, sai dai ka faka abin hawanka ka tako a kafa. Idan kuma da Mariri kake, tun da karawun na Mariri shi ma an babu hanya, sai dai ka tako ka taho. To a wannan rana mai albarka ba abin da za mu cewa da jama'ar mutanen Kano sai dai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske, domin sun ba mu haɗin kai ƙwarai.
To wane kira kake da matasa wanda kusan kashi 95 na tafiyan nan ta matasa ce?
To alhamdulillah, matasa yanzu aiki ne ƙalubale a gabanmu, wanda mu fito mu mara wannan ɗan takara mai kishin al'umma Sha'aban Sharaɗa, wanda ya riƙe gaskiya da amana, yake ƙoƙarin farfado da abubuwa na jihar Kano da aka riga wasu suka salwanta. To ina kira ga matasa mu dage mu fito ranar zaɓe da kuri'unmu, mu zo mu kaɗa wannan ɗan takara Sha'aban Sharaɗa kuri'a domin ya kai ga nasara, ya kai ga gaci. Idan ya kai ga gaci, al'ummar mutanen Kano ba za su yi kuka da shi ba, alfarma Annabi da Alkur'ani.
To madalla, mun gode.
To na gode ƙwarai.
Da wa muke magana?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Honorable Usman Garba Umar, dan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP daga ƙaramar hukumar Wudil.
To honorable, me ya ja hankalinka ka shiga wannan jam'iyya har kake takara?
To alhamdulillahi, abin da ya ja hankali na na shiga wannan jam'iyya ba komai bane illa shi jagoran wannan jam'iyya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, yadda yake ayyukansa lokacin da yana ɗan majalisa, ya aiwatar da ayyuka sosai, kuma shi mutum ne na matasa, ya ɗauko matasa ana cikin tafiya a ko'ina. To shine ya ja hankali na nace ni ma bari in zo in bada gudunmawata domin mu samu mu gudu tare mu tsira tare.
To ya karɓo wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar ka ta Wudil?
Alhamdulillah, gaskiya abin da na yi tunani ma ba shine ya faru ba, don yadda jam'iyyar nan ta karɓu a ƙaramar hukumar Wudil, abin kan sai dai mu ce masha Allah, domin mata da maza sun yi dandazo, sun mun zo da su wannan waje domin buɗe wannan ƙaddamar da wannan takara. To jam'iyyar nan ba abin da za mu ce sai dai mu yi Allah godiya, ta karɓu sosai a ƙaramar hukumar Wudil.
To madalla, mun gode.
To ni ma na gode sosai, Allah ya ba mu nasara. Wannan muke cewa youth o'clock insha Allah, wannan tafiyar ta matasa ce, Allah ya mana jagoranci. Na gode.
A taron da muka yi a yau shine taron nema wa juna 'yanci, taron ba wa arewacin Najeriya damata da tsarin Najeriya ya bata, tunda mu ne masu al'umma Najeriya. Mu Allah ya bawa al'umma, al'umma kuma su ne mulki na demokradiyya.
To, ya aka yi kuka tara matasa? Kusan kashi 97 na mutanen ku duk matasa ne. Wace hikima kuka yi kuka samu matasa haka?
Ai duniya ta matasa ce yanzu gaba ɗaya. Shi yasa mu tun 1986 muke harkar nan ta matasa a Kano, a Najeriya gabaki ɗaya. Kuma kullum tare mu shine ya za a sa matasa a governance, wato a mulkin al'umma. To a kowane lokaci motsin mu shine yan takarkarin mu daga majalisar jiha, majalisar tarayya, senate, har ma shugaban kasa. In Allah ya yarda, jam'iyyar tamu shi musu producer a cikin matasan mu, musamman man Kano ita ce ba arewa. Shi sa muke so fara kafa matashi a Kano ya fara juyar mulkin Kano. Idan Kano ta kama, arewa ta kama gaba ɗayan Allah ya yarda.
To, akan yi amfani da matasa wajen yin abubuwan da ba daidai ba na siyasa. Wani kira za ka yi da su matasan, musamman ma 'yan jam'iyyar?
Already mai girma mai daraja Malam Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, already magana da ke faɗa mana kenan, ke gaya matasa, mu babu 'yan daba tafe mu, za mu kashe harkar dabanci, za mu yaƙi dabanci, za mu yaƙi zaman banza ba abin yi. Magana gaskiya, matasa da ba kan gwiwa suke, jiya suke su ji kiris su motsa. Wallahi matasan da yawa, kusan kashi 60 ko 70, ba Sha'aban ne gaice su ba, sun ji labari wani ga wani, wani ga wani, shi ne suka shigo gaba ɗaya. Kaga duk matasa ne yanzu a tare nan. Kuma Allah ya da muna cewa taro za mu yi lafiya kalau, ba faɗa ba rigima. Masha Allah.
To madalla, mun gode.
Mun gode, Allah taimaka.
To, za mu so mu san da wa muke magana.
Sunana Comrade Muktar Uba Sumaila, shugaban jam'iyyar ADP na karamar hukumar Sumaila.
To, ya ka ga wannan taro da ake yi a halin yanzu?
To alhamdulillah, wannan taro da muka zo muka tarar yanzu ana yi na wannan jam'iyya ta mai albarka ADP, sai godiyar Allah, domin dubunnan matasa ne suka taru domin su nema kansu mafita, su nema kansu sauyi a wannan karo da muke ciki na siyasa.
To, wane kira za ka yi ga su matasan, musamman tunda kusan kashi 97 na wannan jam'iyya taku matasa ne?
To ai mu mun haura kashi, mu kashi 99 ne matasa a wannan yanayi muke nema kanmu mafita domin mu zo mu kwato kanmu yanci. Abubuwa sun lalace a wannan ƙasa tamu, saboda haka muka ɗauko ɗan uwanmu matashi domin ya zo shi ya kawo mana sauyi a jihar mu ta Kano insha Allahu. Kuma mun tabbatar jajirtacce ne, kuma mai kishin matasa ne, kuma matashi ne ɗan uwanmu. In Allah ya yarda, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu insha Allahu. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Na jam'iyyar ADP.
To, za mu so mu san da wa muke magana.
Kala magana da Ibrahim Sani Ubandala, dan gwagwarmaya, shugaban gamaryar kungiyoyi na a zaɓi cancanta, kuma tsohon youth leader na jam'iyyar ADP, kuma sabon ɗan jam'iyyar ADP.
To, ya kaga wannan taro da aka yi a yau?
Ai wannan taro daman a bayyane yake, domin ba zan ce ma komai ba ma in ka ɗauko marigayi Alhaji Bashir Tofa, daman ya faɗi wannan magana, kuma gashi Allah ya tabbatar da ita. Amma tabbatar ta ma shara da aka ce Ibrahim Shaban Sharaɗa ya ci zaɓe, za ka ga tabbatar ta, domin jihar Kano daman gaskiya abin da muke nema matashi koyaushe, ba dare ba rana ba safiya ba maraice, duk inda muka shiga muka shigo matashi ake duba.
Abin da muka duba a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, ba jam'iyyar da ta ba wa matasa dama kamar wannan jam'iyya. Mu kuma tafiya muke so wadda za mu taimaki al'umma, wadda za mu ja matasa mu gina rayuwarsu, tunda muna da isasshen lokaci kuma za mu ja su a jiki. Alhamdulillah, muna da tanadin da muka yi wa matasa a cikin wannan tafiya mai albarka, domin tun daga kan ɗan takarar gwamna zuwa ɗan takarar majalisar tarayya, majalisar jiha, duk matasa ne. Kaso 90 cikin 100 daga kan shugabancin jam'iyya zuwa 'yan takarkaru matasa ne. To wannan ya ja hankali na ƙwarai a cikin tafiyar.
محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Domin su ɗan buga mana kaɗan kafin kuma ga ƙungiya mai daraja da muhimmanci kafin sabon da Kano.
Amin, amin, amin. Ƙwarai kuwa. To,
A ɗaya daga cikin magoya baya, mataimaka da suka taimaka wani tafiya domin yaɗa manufar tafiyar Excellency Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, akwai ƙungiyar nan ta 13 13 13 13. Ba sai an faɗa ba, idan kana bin social media ka san wace ce, wane ne, su waye a 13 13.
Wannan sarraf muna tare da ku. Jigiriya, wallahi Allah, tunda abun haka ne, wallahi zan koma gidan jiya kawai. Ƙarfi ɗauka kowane kansila da ka je ka karanta mai ga yacce zai wa, kawai sai ya karanta ma banza banza. To wallahi in na koma gidan jiya ba wanda zai ji daɗi.
Ah, kaka koma gidan jiya nan. Ban gane kowane kansila ba. Kamun bayani warwara in gane me kake nufi tukuna, in ya so sai a dora ka kan hanya.
Wancan ɗawon na je mun alkawari, na koma ba wani labari. Wancan ma haka, na can haka ma, shi ma sai da na je jirgan ne. To gwandan ɗau ƙarfe in koma sana'a.
A da Allah ka kaka ɗau ƙarfen nan. Ka san ƙananan hukumomi yanzu fa an tsuke su. Gwamnati ta tsuke bakin aljihunta, ta makale ƙananan hukumomi, ta sakale su. Kai, la ilaha illallah. Ƙaramar hukuma ba wai yana kansila ne fa za ku je da shi gurin cin abinci, yana tunanin kai za ka biya mai ko shi zai biya maka. Ƙaramar hukuma fa sai ya ga cewa shugaban wannan wani sashe ne da head of department, HOD, yana tunanin in kuma mota tare kai za ka biya mai ne ko shi zai biya maka. Kai, wanda wace irin masifa ce? A'a, kaga abin da za a yi, akwai manya masu hangen nesa, za mu je mu ji abin da zai faɗa mana a kai. In ya so inda yadda za a yi mu iya taimakon junanmu sai mu iya. Akwai bawa mai kanwa, mu je gidansa. Wallahi wannan da kake ganinsa ya zo ya same ni hajaran majaran, yake gaya min ya je ƙananan ƙaramar hukuma, ya nemi mutane su taimaka masa da yawa. Ya je a tura shi wannan department, a tura shi wannan.
Haka ne.
A tura shi wurin kansila wannan, a tura shi wurin kansila wannan. Dan ɓanɓarcewar gari har kansilan kuɗi wai babu kuɗin a hannunsa.
Ba ta kanka lokaci kai yaro. Ko ba gaskiya ba? Allah da ya kawo wani lokaci ya haɗa mu da wasu mutane masu hannu guda biyu. Hannunsu na dama su bayar, hannunsu na hagu sai su karɓe. Ka gane? Su karan kan kansu waɗanda aka tura local government ɗin, wallahi Allah Allah suke su ɗau fatanyarsu su koma gona, ba don komai ba, saboda babu aljihu, babu a gida, babu mai sisi a cikinsu. Sai ka je ka tarar da ciyaman ɗin local government, wallahi da zai iya komawa unguwarsu da rana. To idan mai wake da hinkafa ta yaƙe shi ba zai iya kwacewa ba saboda bahi.
Koma ƙwace kenan.
A ba zancen ƙwace. Ka san shi duk inda zafi yake, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo sauƙi. To mu yanzu mun riga mun je mun tursasa wani bawan Allah, ina zuwa.
Malam bawa, da Allah kafin ka je ga da nisa, mu so muke mu ji ina mafita, wane ne sauƙi?
Shi ne bayanin da nake maka. Mafitar ita ce mun je mun tura, mun je mun samu jama'a, an je an samu malam dan malam. Ka san shi matahihi da ya san laluran matasa. Amma su wayancan dattawa masu gemu ƙwace, su ba taimaka ka za su ba. Saboda haka yanzu mafitar mu a jihar Kano, ko mu ki ko mu so, in dai so muke jihar Kano ta koma harkar kasuwanci, a gyara local government, a taimaki manoma, a taimaki masu kiwo, a hana ƙwace, a sako local government grant ɗinta kowa iwata ya a gyara makarantu. To ku zaɓi Malam Muhammadu Sha'aban Sharaɗa in so kuke yi mu samu kuma.
ADP! Satin satin! Inda rabbana! Insha Allah ba mu ba wahala. To, Hajiya Jamila, na gaji. Ni dai katin zaɓe na ina jin ne wuta zan sa mai in ƙona shi. A? To saboda mu mata an ba mu a baya. A'a wallahi. Mata an yi tsalle an dare an yi ɗaya.
To abin da aka yi, duk wata mukami da take ƙasar nan maza duk sun kwashe. Don haka katin zaɓe na Jamila ƙona zan yi, na ɗaura da zaɓe.
Me yayi zafi, Hadiza? Me yayi zafi? Fi sabilillahi. Mu fa wannan tafiyar cewa aka yi ku zo mu gudu tare mu tsira tare.
Wace jam'iyya kenan?
Jam'iyyar nan ta ADP. Sha'aban Sharaɗa.
Sha'aban Sharaɗa.
A'a, ya ce ba zai bar mata ba. Duk wani takara da ake yi da kujerar maza suke hawa, mata ma suna buƙata su fito, za a ba su.
Ga mata na alheri ne. Ba shakka, Jamila.
To me yana ki da wani katin zaɓe?
Na fasa, na fasa.
Ki dage, ki kafa, ki tsare, ki raka, ki fito. Ya ce zai bayar.
Kin san mata mu muke zaɓe, Jamila. Don haka na ɗau alƙawari yau ɗin nan sai na shiga lungu da saƙo, local government, state state. An zaɓi wannan jam'iyyar tamu ta ADP. Ishe a Kano ba ni ba bacci, Sha'aban Sharaɗa sai ya kawo Kano saboda mata a ba mu dama mu dama.
Shi kenan.
A'a, Ɗan ƙaramin sauro da aikin manya sai ya zama babban sauro ya rufe Kano gaba ɗaya.
Shi kenan.
Alfarmar Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan jam'iyya ta ADP jam'iyya ce ta matasa.
Kwarai kuwa.
Don haka ba za a bar mu a baya ba.
Gaskiya ne.
Ina kira gare ku.
Eh, cewa kai mu tafi tare mu tsira tare. Shi kuma ya jawo mata cikin wannan tafiyar. Magana ce ake cewa an manta da mata, mata kuma iyaye ne. Kuma wannan siyasa ta wannan zamani dole sai da mata. Dole sai da mata, mu muke zaɓe. To dan mene?
Ina da ‘'ya'yana na ciki na kusan guda 10. Don haka Hajiya Jamila, daga yau lungu da saƙo. ADP alheri.
Wanda za a shiga aiki sai ba za a gyara.
Kokari. To mu yanzu ga baki ɗaya duka ne mun rasa ta yadda ake miƙo tsumagiya.
Eh, to ai ba maganar wai duka da tsumangiya yake ba. Magana muke na tsayawa mu duba, mu hanga, mu hango, mu tsaya mu kai shekara ta 2023 jihar Kano mu tsaya mu nema wa kanmu mafita.
To wato ɗan gidan sahura mai ɗan wake, dole ne kuma na bincike ka.
Wannan gaskiya.
Kai a tunaninka, a hankalinka da hangen nesarka da kujiba kujibarka.
Wannan gaskiya.
Wane ne kake gani mai ingancin da zai kallaci 'yan uwa da matasa ya taimake su a jihar Kano?
To.
Domin ni ga baki ɗaya kaina ya kulle. Mun zaɓi wancan ya ƙure mana gudu.
Wannan gaskiya.
Mun zaɓi wancan ya ƙwaƙwale mana kaya. Mun zaɓi wancan ga baki ɗaya ma so yake sai mun bar garin.
Wannan gaskiya.
To yanzu shi ne ga baki ɗaya ma ni na yanke hukunci gaba ɗaya, in ka gana a gurin akwatin zaɓe to zuwa ne ne musu dariya, amma ba zaɓi kowa ba.
To zan baka shawara.
Ina jin.
Shawarar da zan baka, ka tsaya ka duba, ana yin abu biyu wani lokaci. Za ka ga mutum shekarunsa sun girma hankalinsa.
Haka.
Wani kuma za ka ga hankali ya girmi shekaru. To shi ne muka tsaya muka duba. Wancan makarkata da muke zuwa ɗaukar darasi.
Da Allah dakata, dakata, dakata. Kace za ka ga mutum shekarunsa sun girma hankalin.
Eh, shekaru.
To na san wanda shekarunsa suka girma hankalin nasa. Amma baka gaya min wane ne kuma wanda girmansa ya girmi shekarun ba.
To ni kaina dai a wancan lokaci na yi 'yan dabaru, mun yanke 'yan zargi, mun yi biye-biyen yawon bokaye.
Haka ne.
Amma haka mu bai cimma ruwa ba.
Eh, wato.
Sai muka tsaya muka gane gaskiya gaskiya ce. Kuma muka duba muka ga cewar kai munafiki ne kai.
Kamar yaya? Kamar yaya? Kamar ya? Ba ana yalo.
Ta ai na ji kuna ta zance ne. Waye shekarunsa suka girma hankalinsa?
Eh, yawa yaro.
Ni na
Ni ma yaro na tambaye waye shekarunsa suka girma hankalinsa. Ko ka yi bayani ko kuma mu abin nan. Wane ne?
Ntona?
A'a, kai na kan ubanka. Shi ya fara kiɗawa, shi zai bayani, kai za ka gaya mana.
Zan tona. To.
Har ka tona.
A na kula.
Ka san yadda
Sai za shi gida.
Haka ne.
Ni abin da nake zulumi nake tunawa.
Haka ne.
Wani lokaci ka san shi aure yadda yake.
Na'am.
Idan aka yi aure a unguwarku, ko aka auri ƙanwarku, ba kirawo ku, an yi shawara da ku, an gyara zama aure ba. To tashin hankalin amarya saki da ɗiban kaya.
To, ka sake danna ni dai wai an ce an ɗauki kwarto da ƙota.
Ka san
Ban sake gane dai wannan bayani na.
Tashin hankalin amarya saki daren ɗiban kayanta.
Kai, ni fa wannan Hausar ma fa ni fa a cikin Hausa ma ne ya tana ka yi mini yaran da zan gane don Allah.
Ai, tana Ai ni wata
Ko ni a mutum ɗaya ya gaya mini.
An muku dalla dalla. Makarantar da muka rinka zuwa a wancan lokaci. Ka san akwai wanda ya zo ice biyar, malamin lissafi. Ya rubuta mana biyar a tara da biyar. Muka nemi amsa sai ce mana bakwai. A ƙarshe sai na gane iliminsu akwai gibi. Aka turo mana wannan wanda zai koyar da mu karatun sallah da ɓangaren gyaran addininmu. Nan ma aka samu matsala. Shi wannan ɗan ƙanƙani da suke gani sai tsabar tantagaryar kwanyen taimakon al'umma. To shi ne na tsaya na ce, eh, na tsaya na ce to wannan shawarar da zan baku. Kun ga wannan ɗan ƙanƙanin, ku taimake shi, ku taimaki kanku, ku bi shi. Idan Allah ya taimake ku, wannan ɗan ƙanƙanin sai ka ga jihar ku ta girma da shi.
Kai, shi ne mafita. Dakata da Allah. Ai duk bayanin da kake ni ban san inda ka sa gaba ba sai yanzu. Sai ka ce da ni jirgin fitan al'umma na jihar Kano.
Wannan gaskiya ne.
Ba kuma riƙe mai haka ta min yawo da hankali har ka sa ya jini na ya hau.
Wannan gaskiya ne. Ka san ni da yake neman aure nake yi kwanan nan. Wanda kuka kawo saboda ina neman aure kar ka sai ka biyo ni.
Lafiya sau.
Ka rinka bi na akan maganar sadakin aure. To.
Zan za ka ji ana cewa ɗan ƙaramin sauro.
Ɗan ƙaramin
uwar giwa.
Ke yanzu za mu je ka raka ni karɓo.
Eh,
Muje. Ke zan je karɓo fa.
To,
Kai, shi ne kai, kai, ba iya fassa ba. Ai dole ne ka karɓo mana kati na alamar zaɓe domin a gane a wace jam'iyya yake. Mu nuna wa 'yan uwanmu mazauna ƙauye menene jirgin fitan al'umma. Shi ke nan bayanin nan.
Malam Bawa.
Labai ka.
Ka daɗe da makara. Ai ni inda ne da bindiga ta nake yawo.
To.
Ka ga wannan?
To.
Dangwala mai yanayi na mai siffata. Saboda mi mu duk inda aka ce ka da uwar gida, to mu busassu ne.
Akwai dalili, akwai dalili.
Muna son mu ci mu gobe a gama.
Kai, kai, da Allah, ƙara Allah. Za ka ce mai siffar ka mai kalar ka ba mai kalar ka ba ne. Shi tsoron Allah ne da tsoron Allah da tausayin bayan Allah ya sa ya zauna haka. Amma kai ai abin da sa ka zauna haka nono ne bai yi ka ba ya kuma ka kai ba kai ba.
ADP!
Alheri.
Kana ce wani abu kenan. Bismillah.
Yanzu abin da zan ce, ka san ita jihar Kano ta Dabo tumbin giwa ce. Kowane ɓangare ka shiga za ka ga, in dai abin da ya shafi addini ne, ko ina za ka ga waina ta mori miya. To akwai mutanen ƙaramar hukumar Wudil, su ma suna nan sun yi ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, sun yi dafifi kuma sun yi gangami, suna jiran Allah ya nuna mana wannan lokaci. To amma dai muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, saboda wannan rana rana ce a bar alfahari a gare ni, saboda na san cewar ko yanzu kurciya za ta canza gida. Na gode.
Har yanzu ne ba mu ji ɗuriyarsu ba, amma mun samu rahoto daga wajen ɗan ilimin kimiyya na al'amuran yau da kullum, ya ji labarin suna na a kogin Chadi. Rundunar 'yan waina ta kame waɗansu 'yan fashi da masokai zagaye da tukunyar ɗan wake. Mun samu rahoto a cikin wannan satin ɗan wake miliyan 350,000 ne suka rasa rayukansu a wani yunkurin tsiransu da aka yi da tsinke a cikin babbar jihar Langa. A yau da safe muka tattauna da gwamnan gobe, Dr. Alhaji Sha'aban Sharaɗa, malam da rabin wani malam, ya ce nan ba da ɗayawa ba idan ya ci takarar gwamnan jihar Kano, aikin da zai fara a jihar Kano da farko zai wa jihar Kano rafta ya sa mata kwano saboda zafin rana.
Gaskiya ne.
A gefe guda kuma mun ƙara tattauna da shi, ya ce ba nan ba da daɗewa ba zai kawo allurar rigakafin ilimi ta mata masu ciki a jihar Kano. Idan aka yi mace mai ciki allurar rigakafin ilimi, yayin da matar ta haihuwa sai dai ɗan ya faɗo tare da digiri ba tare da aka kai shi makarantar boko ba.
Gaskiya ne. Kai ne Allah ba
A yau da safe na sai ruwa fiye wata leda ɗaya, na zuƙa na ɗaya, na biyu na ji zare a bakina. Ina jawowa sai na ga wani mutum da kwale-kwale yana kama kifi a cikin ledar fiya wata. Labaran yana zuwa mana from Idea the Sky, no reading no writing. Mun samu labarin cewar rana Asabar da ta gabata wani direba ya ɗauko lodi daga Maiduguri za shi Legas. Ya zo daidai ganin nan ta Zariya hannun kiliya, mota ta gillewa direban kai, fasinja ba su gani ba sai da aka je Ibadan.
Sha'aban ba shi da haushin APC. A ceci Kano shi ne manufar shi. Kamsila har da ciyaman ya yi nishi. Sha'aban ya ce zai ba shi kuɗin shi. Daga talauci Sha'aban zai yaƙe shi. Malam, malam, malam. Malam, kuma ɗan malam. Malam, renon malam.
Zo. ADP alheri ce, Kano sai Sha'aban. Kano ta matasa ce, kuma wata sai ya mani.
Kano, you are very quiet. ADP! ADP! Allah bless you. Today is a very special day. Even as National Secretary, I'm very, very surprised. And my prayer is that God will lead our candidate into the government house in Kano. Very small. You have seen it. It is starting. Give it a little time. You see that the whole Kano State will be part of this. The whole of Kano will join this movement because this is the movement for youth. This is the movement that will bring freedom to all Kano people.
ADP! Alheri! Alheri! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyyar ADP na ƙasa, mai girma shugaban jam'iyyar ADP na jihar Kano, mai girma ɗan takararmu wanda muke ci da shi, wanda in Allah ya dawo na wasu kunya ba, wanda mai tausayi ne, mai kishin ƙasa, mai kishin al'umma, wanda ya san matsalolin da ƙasar da take ciki, balle ta jihar Kano. In Allah ya yarda, wannan jam'iyya za ta ba wanda bai san siyasa ba mamaki, amma mu muka ɗan shekara 'yan 30 zuwa 40 muna siyasa, mun san abin da wannan yake nufi, domin wannan hukunci ne na Ubangiji, domin wannan Allah ne yake so ya ceci matalakawa na jihar Kano. Allah ne yake so ya ceci talakawan jihar Kano tare da mu ɗan jihar Kano. Kuma wannan yanayi ne da matashi zai san cewa in Allah ya yarda, in ya zaɓi wannan bawan Allah, za a ga canji na alheri, za a samu ci gaba, domin matashi ne mai ƙwari wanda yake da jini a ciki, kuma ya jarraba an gani. Duk wanda yake jihar Kano ya san honorable, kuma in Allah ya da gwamnan jihar Kano, wato domin wannan bawan Allah, kuma na wakiltar sauran wasu jam'iyyu da suka dawo wannan jam'iyya, kuma muna alfahari da wannan jam'iyya, muna alfahari da ɗan takararmu honorable, in Allah ya da gwamna Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a jihar Kano. ADP! ADP! Wa za ku zaɓa? Wa za ku zaɓa? Kafin 12 da zai faru. Assalamu alaikum.
Gaskiya ne wannan mai gida, Allah ƙara lafiya. An buga an buga. Gidan kawo gaba.
A da yau ADP. Alheri.
ADP! ADP! Alheri! Alheri! Kano! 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 Allah ka ba mu nasara. A wannan rana ta tarihi a jihar Kano, ina farin ciki tare da bayyanawa a gare ku cewa jam'iyyar PRP ƙarƙashin jagorancin Balaraba Alhassan a matsayin sakatare ta ɗauko local government 40 wanda mun dawo wannan jam'iyya ta ADP. ADP! Sannan mazaɓunmu 484, cikin yardar Allah mun ɗauko su gaba ɗaya, shugabanci mun dawo da shi cikin jam'iyyar ADP.
ADP! Alheri! Alheri! A wannan rana, rana ce mai cike da tarihi a faɗin Najeriya gaba ɗaya, ba jihar Kano ba. Saboda wannan lokacin da ikon Allah idan zaɓe ya zo, duk wata dabara ta rigging an gama. Kana kaɗa ƙuri'a tana tafiya Abuja. Idan ma mutum ya saci akwati ya kai gidansa, shi kansa ma'aikacin INEC sai dai ya gani an ware masa APC, ADP, kowa, sannan zai ɗauka ya rubuta. Saboda haka zaɓe na matasa ne da mata. Ku sani cewa duk wani mutum daga kan shugaban ƙasa har kansila, babu wanda ya isa ya kai kansa ofis sai kun zaɓe shi. Don haka idan kun zaɓe shi kuma idan ya yi muku ba daidai ba, to ku kaɗa ƙuri'a ku cire shi, ku kira shi gida. Wannan shine abin da za ku nuna a matsayin ku na matasa. Kun gama karatu ba aiki, a ba ku ayyuka, a gyara muku ƙasarku, wanda duk ya zalunce ku a ɓata muku haƙƙinku.
ADP! Alheri! Alheri! Najeriya! Kano! Kano! Nasarawa! Nasarawa! Kumbotso! Kumbotso! Tarauni! Tarauni! Municipal! Municipal! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma shugaban jam'iyyar ADP Alkhairi na ƙasa Sani, da dukkanin shugabannin jam'iyyar ADP na ƙasa, tun daga National Treasurer, National Organizing Secretary, da Secretary na party, da National Women Leader, da ragowar shugabannin jam'iyya da suka zo wannan waje daga babban birnin tarayya Abuja. Mai girma shugaban wannan jam'iyya na jihar Kano, haziƙin mutumin kirki, wanda cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya zama na shi ne wanda zai dafa mini a wannan takara, tsohon kwamishinan kasuwanci a jihar Kano, Alhaji Rabiu Bako. Uwarmu Hajiya Aisha Ibrahim Ɗanƙani, wanda ta fara tiritiri da wannan tafiya.
Shugabannin ƙungiyar Fitilar Jama'ar Kano, ƙarƙashin jagorancin Khalifa Mustapha Ɗan Kade, shugabancin tafiyar wannan wato ƙaramar hukumar birni wanda suke wannan waje, da shugabancin katafariyar ƙungiyar 13-13 ta jihar Kano ko Najeriya baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin President General Alhaji Dauda Kahutu Rarara, da dukkanin manya-manyan mawaƙa ko mawallafa na dukkanin 'yan takarkaru da 'yan jam'iyyu da mashahuran mutane a wannan ƙasa ga baki ɗayansu, da waɗanda suke cikin wannan sana'a, waɗanda suka zo da waɗanda ba su zo ba. Uwa uba al'ummar jihar Kano, 'yan uwa maza da mata, yara da manya, 'yan uwa na 'yan jaridu, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rana ce da take cike da farin ciki wanda babu da zamu ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai dai mu gode masa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan kuka gode mini, zan ƙara muku. Ubangiji, mun gode maka. Sabon manzon Allah suka tambayi ma'aiki, ya Rasulullahi, ya zan gode ma Allah? Sai ya ce yadda ake gode ma Allah hanyoyi ne da yawa, ba lallai sai ka ce alhamdulillahi ba. Sai ya ce ai tahaddusu bi ni'matillahi shukran. Ka tuna ma Allah ya maka baiwa, alamar godiya ce. Muna tabbatar wa da duk wani mutumin da yake Kano cewa Allah ya yi wa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa baiwa. Domin waɗannan mutane, kyauta da Allah yake wa ɗan adam ko da a ɓangaren haihuwa ne, shi ne ta mutum, babu kyautar da kai wannan daraja. Dukkanin wanda yake wannan waje, babu mutumin da muka ba shi naira 1 kafin ya zo wannan waje. Ƙauna da soyayya, ita kanta sanarwar da muka bada a gidan rediyo sai jiya, sai jiya da yamma. Amma mutane gari ya cika ya batse daga ƙaramar hukuma 44. Muna muku addu'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mai da ku gida lafiya, ya saka muku da alkhairi, ya tabbatar mana da alkhairi. Kamar yadda muke faɗa a kullum, abin da ya sa muke wannan gwagwarmaya akan haƙƙin talaka, akan zaluncin da ake wa talaka, talaka ya sami ilimi mai amfani, ya sa muka ɗauki jam'iyya mai littafi. Wasu suna cika baki cewa mai gidansu ya ɗauki jam'iyya a ƙasa da shekara ɗaya kuma tana shirin kafa gwamnati. Muka ce musu a'a, mu kuma da ba mu da iyayen gida sai Allah subhanahu wataala. Za mu fita daga jam'iyyar da muke ciki saboda zalunci da yadda ake takurawa al'umma, wanda mun roƙi Allah, Allah idan wannan jam'iyya a jihar Kano abin da take yi daidai ne, Allah ka ba mu takara a ciki. Idan ba daidai ba ne ba, Allah ka hana mu. To farin cikin da muke yi da farin cikin da al'umma suke yi shine mun ɗauki jam'iyyar da ba ta yi wa kowa laifi ba a jihar Kano. Allah ya ji kan Alhaji Bashir Usman Tofa, ya masa rahama. Wannan tunaninsa ne ya ɗauko, bayan kuma ya rasu, su Hajiya Aisha Ibrahim Ɗankani suka ƙarasa suka ce ba ruwansu da jam'iyya. Mu zo mu ɗauki wannan jam'iyya, amma a ɗauki jam'iyya mai littafi domin mu bai wa ilimi muhimmanci. Idan Allah ya ba mu nasara, lokacin kamfen bai ba, ba za mu yi maganar siyasa ba, amma harkar lafiya da matarka da matarsa ba sa zuwa asibitin gwamnati, amma ku ɗinnan da kuka zo wannan waje, maƙotanku da 'ya'yanku da 'yan uwanku asibitin gwamnati suke zuwa. Mun yi alkawari da taimakon Allah subhanahu wataala da addu'arku, idan Allah ya ba mu nasara, mazaɓa 484 kowace za ta sami effective public health care system wanda za a sami kula da gaggawa. Babban abu da yake zaluntar mutane shi ne maganar sakarwa local government kuɗaɗensu su yi abin da ya kamata, su rage wa al'umma raɗaɗi. Mun Shekarun baya in ka je ƙaramar hukuma kai ka ce banki ka je, ana ta hada-hada. In ka je sakatariya a yanzu za ka ɗauka ka shiga hanyar wani daji ne da baka san ta inda za ka fito ka shigo cikin gari ba. Ana ɗiban kuɗin mutane ana dawo da shi da sunan wani asusu wanda aka buɗe a wannan gwamnati, wai shi stabilization account. Wannan sata ce, wannan zalunci ne. Idan kuɗi ya shigo sai a tura musu cek a ce su rubuta sun kashe wannan kuɗi ko a dawo da shi stabilization account. Wannan kuɗi da su idan za a yi bukukuna ko tarurrukan siyasa su ake ɗiba ake yi wa hidima da kawunansu. An sai da makabartu an yi shaguna, an sai da kasuwanni an yi shaguna, wannan masallatai an sai da su an yi shaguna, an sai da makarantu an yi shaguna, an sai da hanyoyi an yi shaguna, an ƙwace wa mutanen karkara fulatansu da gonakinsu, an ba wa mutane ɗaiɗaiku saboda a biya wa kai haƙƙi. An zo kuɗin yan fansho an hana su. Wallahi wallahi ina yin nasiha ga dukkanin wani mutum tun daga kan gwamna a jihar Kano har ya zuwa kansila da wanda suke kai da mu da muke fatan Allah ya bamu. Mutum Allah subhanahu wata'ala zai kama kowa. Mutum hadisi ne na ma'aiki wanda yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba wallahi sai an tambaye shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ka ɗiba ka sa matarka ko ka sa ɗanka ko ka sa sirikinka, kana tunanin ka ci banza, to ka guji saduwa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wataƙila ma tun daga duniya ka fara ganin gwale-gwalen al'ummar da ka ɗiba haƙƙinsu ka je ka ba ma iyalanka. Duk wani abu da za a yi akan wai a tsorata mu ko a yi tunanin cewa za mu ji tsoro mu daina abin da muke na kwata haƙƙin talaka, wallahi kun makara. Domin ban taɓa fitowa daga gida na ɗauka zan koma gida ba, ban kuma taɓa shiga gida ba na ɗauka zan kai wayi gari. Wannan dalili ne manzon Allah ya ce a duk lokacin da mutum ya farka daga bacci ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ubangiji a duk lokacin da ka kwanta bacci a wurin mutane matacce ne kai, domin baka san abin da ke faruwa ba a duniya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sa wannan haɗuwa ta zama haɗuwa mai alkhairi, ya sa duk mutumin da ya shigo wannan tafiya da wannan tafiya tamu ya yi murna da farin ciki da tsallan cewa wanda ma da ya shigo. Waɗanda suka taho daga ragowar jam'iyyu kamar sa Alhaji Zubairu Ɗanbatta, wanda tsohon ED ne a hukumar NPA ta tarayyar Najeriya, katafaren ɗan siyasa wanda ake takama da shi a tarayyar Najeriya, ya taho ya zo ya shigo wannan jam'iyya da saraka ɗinsa gaba ɗaya. Ga su Alhaji Balarabe wanda shi ne sakataren PRP har zuwa sati 2 da suka gabata na jihar Kano, ya ce zai taho ya tara shugabannin jam'iyyar nan gabaki ɗaya su shugabannin jam'iyya daga local government 40 cikin 44 da shugabannin jam'iyya na zaba da mazaɓa 463 a cikin mazaɓa 484, mutum 27 bakwai so wannan adadin kusan mutum 32,000 da magoya bayansu sun ajiye tafiyar sun barta ita kadai babu shugabanci. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa kamar yadda mai girma Deputy yake tuna mana ko da yaushe, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyit min al-hayy wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yana fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye, kamar yadda ya ɗebo manya-manyan mutane daga jam'iyyar APC, kamar yadda muka faɗi mutum biyu a yanzu wanda suka zo wannan waje, Alhaji Zubairu Ɗanbatta da Injiniya Bashir Yahaya Ƙaraye, tsohon shugaban jam'iyyar CPC na jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, tsohon kwamishina a gwamnatin Baba Ɗan Audu. Muna muku godiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fatan Allah subhanahu
Tafi. Amma kawai zan gaya muku cewa cikin bincikenmu an ce mamu wato don tsananin kyautar da yake da shi, har ma kiran shi ake cewa ga mai bayarwa ina masu karba. Abu da aka mu kenan, shi kawai mai karba mai nema yake so sai ya bashi ba tare da ko ya san shi ko wani abu ba, inda yana da bukata ya bayarwa yake. A kuma duk wanda Allah ya ba yi ba wannan baiwa, to ko ba faɗi ba ya cancanta a ba shugabanci, ko ma ba na state ba ko na kusa ma gaba da aka ce za a bayar, ina ganin ya cancanta. Ko yana da tausayi, yana da tsoron Allah, duk mai tausayi da tsoron Allah ne yake kyauta. Kuma wanda ya san cewa kyauta shine ranar kiyama shine zai zama mu abinda zai raba mu da wuta ko da wani azaba haka. Kuma a gona ba ku sani ba, jam'iyyar mu ADP alamar shi littafi ne wanda yake a hannun dama. Alkiyami ma duka mu ai littafi muke nema wanda za a ba mu a hannun dama. Mun fito da wato nuna wa mutanen Najeriya ba duka kware ba cewa wannan idan kai tunani a duk lokacin da Allah ya tashi zai sa mutane a hanya, ta littafi yake bi. Akwai Injila, akwai Alkur'ani, akwai Zabura, akwai Attaura, sannan kuma ga ADP ta zo ma Najeriya. Da haka ya za ku yi wannan shi ne zai ceci Najeriya ba shakka. Akwai kuma abin da zan gaya muku, kada ku ce duka 'yan siyasa ɗaya ne. Allah ma ya faɗa a cikin Alkur'ani, in ka dubi surat Wattin wa Zaituni wa Turi Sinaini wa hadha al-bayt da yana daga insani fi ahsani taqwim, to waɗannan masu sami waɗannan su ne taqwim, ba za a ce ba za su samu sami ba, su ne suke kan gado yanzu ko za su bari wanda suke da kyakkyawan niyya za su zo. Kada ku ce 'yan siyasa duka ɗaya, Allah ma ya faɗa Alkur'ani cewa ba duka mu ba ɗaya ba ne. In person of Alhaji Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Alheri a yanzu mai girma ɗan takara shiga jam'iyyar ADP, muna fatan alheri, muna fatan Ubangiji Allah ba.
Kowa ya da zuciyarsa ta dawo guda ɗaya. Daga shirin da za mu yi, za mu yi kabbara ba a san wanda yake wannan wajen wanda yi ba.
A ceci Kano da ku 'yan PDP, Sha'aban zai yi da ku 'yan SDP. Sha'aban ba shi da haushin APC. A ceci Kano shi ne manufar shi. Kamsila har da ciyaman ya yi nishi. Sha'aban ya ce zai ba shi kuɗin shi. Duka talauci Sha'aban zai yaƙe shi. Malam, malam, malam.